Assalamu alaikum masu sauraron, barkanmu da wannan daren na yau Litinin, 3 ga watan Afrilu shekara ta 2023.
A yau Litinin 3 ga watan Afrilu na shekarar 2023. To kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, da farko ga kanan labarai.
Maryam, dakarun Ukraine da na Rasha sun bayar da rahotanni masu cin karo da juna da kowannensu ke nuna cewa shine ke riƙe da iko da birnin Bakhmut da ke gabashin Ukraine. Gwamnatin ƙasar Burkina Faso ta kori 'yan jarida biyu na ƙasar Faransa sakamakon wallafa wani rahoto kan kisan gilla ga ƙananan yara a barikokin soji. Majalisar Dokokin ƙasar Malaysia ta zartar da wani ƙudurin doka na cire hukuncin kisa a ƙasar, yayin da ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama suka yi marhabin da matakin.
To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa shugaban ƙasar Nijar Muhammad Bazoum ya sauke babban hafsan hafsoshin sojan ƙasar Janar Salifu Modi, ya kuma maye gurbinsa da Janar Abdu Sidiku Isa, matakin da manazarta ke kallo ta fuskoki daban-daban.
Canjin hafsoshin soja ina tsammanin an yi shi don a kawo sabon jini na farko, na biyu kuma mutane na cewa tabbas shugaba Bazoum ya juma a tauye, ya kasa yaya kan shi da abubuwan da ya gada da tsohon shugaban kasa Muhammadu Isufu.
Bayan haka za ku ji cewa a yayin wani taron buɗe baki da Sheikh Dahir Bauchi ya shirya a garin Kaduna, tsohon ministan wasanni a Najeriya Barista Solomon Dalung ya ce wasu 'yan siyasa na ƙara kawo rarrabuwar kawuna a Najeriya bayan zaɓen shekarar nan ta 2023.
Koke-koke da suka bi bayan zaɓe na bana suna da yawa, kuma sun dada raba kaunan mutane. Sa'alin nan irin kalmomi da ke fita a bakunan shugabanni na siyasa bai nuna cewa sun fahimci halin da kasa na ciki ba.
Za ku ji ƙarin bayani nan gaba, sannan kuma za mu kawo muku rahoto akan ziyarar da shugaban hukumar kwana-kwana na Najeriya ya kai garin Maiduguri a jihar Borno, biyo bayan aukuwar gobara a lokuta daban-daban a 'yan kwanakin nan. Kamar yadda muka saba a kowace ranar Litinin a wannan lokaci, yau ma muna nan tafa da shirin Ilimi Garkuwar Ɗan Adam wanda Babangida Jibril ya shirya zai kuma gabatar. Amma yanzu dai ga labaran duniya kashi na farko.
Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da wannan la'asariya, ga kuma cikakkun labaran duniyar. Dakarun Ukraine da na Rasha sun fitar da rahotanni masu cin karo da juna da yammacin jiya Lahadi dangane da birnin Bakhmut da ke gabashin Ukraine, wurin da aka kwashe watanni ana gwabza kazamin yaƙi tsakanin ƙasashen biyu. Shugaban rundunar mayaƙan Wagner na Rasha ya ce dakarunsa sun kafa tutar ƙasar Rasha babban ginin gwamnati da ke Bakhmut kuma sun karɓe iko da birnin a shari'ance. Rundunar sojin Ukraine kuma ta ce dakarun Rasha na ci gaba da kai farmaki a Bakhmut. To amma dakarun Ukraine sun yi ƙarfin halin ci gaba da riƙe iko a birnin yayin da suke daƙile hare-haren abokan gaba da dama. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya faɗa a cikin jawabinsa na yau da kullum da yammacin jiya Lahadi cewa yanayi ya ƙazamta sosai a Bakhmut a jiya Lahadi ɗin. Gwamnatin ƙasar Burkina Faso ta kori 'yan jarida biyu na ƙasar Faransa sakamakon wallafa wani rahoto kan kisan gilla ga ƙananan yara a barikokin soji. Gwamnatin ta mulkin soja ta Burkina Faso bata bayyana dalilan korar tasu ba. To sai dai a wata sanarwa jaridar Liberation ta ce rahoton bincike kan wani hoton bidiyon da ke nuna sojoji suna kashe yara shine ya ɓata ran gwamnatin. Sadibou Marong shine daraktan ƙungiyar 'yan jarida da ba su da shamaki na yankin Afirka ta Yamma.
Military juntas have not hesitated to reshape the media landscape in order to better serve their interests.
Ya ce gwamnatocin mulkin soja ba sa wasa wajen sake fasalin kafafen watsa labarai don su yi daidai da bukatunsu. A lokacin da suka karɓi mulki a Mali da Burkina Faso da Chadi, gwamnatocin mulkin soji sun yi ƙoƙarin mamaye kafafen watsa labarai ta hanyar ƙaƙaba musu dokoki da takunkumai, har ma da kai musu farmaki da kama su. A yau Litinin ƙasar Philippines ta bayyana ƙarin sansanonin soja huɗu da Amurka za ta yi amfani da su, wanda kusan ya ninka adadin da aka shata a yarjejeniyar tsaro da ke da manufar ƙarfafa daɗaɗɗen ƙawance a tsakaninsu. Faɗaɗa yarjejeniyar haɗin gwiwa ta tsaron tana bayyana irin muhimmancin Philippines ga ƙasar Amurka wadda ta yi mata mulkin mallaka, wanda kuma ke zuwa daidai lokacin da ake samun ƙwarin wato ƙarin damuwa kan ayyukan China a kudancin tekun China da kuma takaddama kan Taiwan mai cin gashin kanta. Yarjejeniyar, wadda aka rattaba wa hannu a shekara ta 2014 a ƙarƙashin mulkin shugaba Barack Obama, Tana baiwa Amurka damar amfani da sansanonin sojin Philippines domin horarwa ta haɗin gwiwa da girke kayan aiki da kuma giggina wuraren aiki kamar titi da jiragen sama da adana mai da gidajen soji, to amma kuma ba zama na dindindin ba.
To madalla, kafin ku ji ƙarashen labaran duniyar za mu leƙa ɓangaren rahotanninmu. A yayin da yake cika shekara 2 da ɗara karagar mulki, shugaban ƙasar Nijar Muhammad Bazoum ya sauke babban hafsan hafsoshin sojan ƙasar Janar Salifu Modi, inda ya maye gurbinsa da Janar Abdu Sidiku Isa. Matakin da manazarta ke fassara shi a matsayin na sake jan ɗamarar yaƙi da ƙungiyoyin ta'addancin yankin Sahel. Wakilin Muryar Amurka Sulaiman Mumuni Barma na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Janar Salifu Modi, wanda ya samu ƙarin girma a ranar Laraba 29 ga watan Maris na 2023 daga General de Division zuwa General de Corps d'Armée, wato daga mai tauraro uku zuwa tauraro huɗu, ya shafa shekaru sama da 2 yana shugabancin rundunar mayaƙan Nijar. To sai dai haka kwatsam taron majalisar ministoci na ranar Juma'a 31 ga watan Maris ya ba da sanarwar cire shi daga mukaminsa ba tare da bayyana dalilan ɗaukar wannan mataki ba. Tuni dai abin ya fara ɗaukar hankulan masana sha'anin tsaro irin su Abbas Mumuni da ke kallonsa ta fuskoki da dama.
Canjin hafsoshin soja, ina tsammanin an yi shi don a kawo sabon jini na farko. Na biyu kuma, mutane na cewa tabbas shugaba Bazoum ya juma a tauye, ya kasa yaya kan shi da abubuwan da ya gada da tsohon shugaban kasa Muhammadu Isufu. Na uku, Salifu Modi an aika shi ya ga shugaban Assimi Goita, sun ga abubuwan da sun gaya ma juna, bai da incin gayin wani abu da ba wanda ba zuma aika shi ba, ko kuma samu sauyin aƙida bayan sun haɗu da shi da Assimi Goita. Don wannan abun, kamar yadda waɗansu ke gani, ya ba shugaba ƙarfin gwiwa ya kai shi General de Corps d'Armée, ai mai abun da yake so kuma a rabu da shi ba cikin rigima ba.
Matashin hafsan soja Janar Abdu Sidiku Isa ne aka naɗa don maye gurbin Janar Salifu Modi. Sabon kwamandan rundunar mayaƙan na Nijar sananne ne a aikin soja. Kafin a bashi wannan mukami shine babban sufetar rundunonin sojoji da ta jami'an tsaron jandarma. To shin kowane irin ƙalubale yake gabansa? Editan jaridar La Roue de l'Histoire Ibrahim Musa shine magatakardan ƙungiyar 'yan jarida masu kula da sha'anin tsaro RGPS.
Kalubalen da ke gaban shi su ne ƙalubale waɗanda ke gaban duka wani babban soji ko kuma wani babban mahukumci na nan ƙasashenmu na yankin Sahel. Ƙasashe kamar su tamu nan jamhuriyar Niger da Burkina Faso da Mali, shekara da shekaru da ke fama da ta'addanci. To abin ya kai yanzu inda ya mahita daga wannan ƙasashe huɗu da aka sani, ya fara kwararren ƙasashen bakin teku kamar su ƙasar Cote d'Ivoire, ƙasar Togo, ƙasar Benin da kuma ƙasar Ghana.
A cewar Abbas Mumuni, kyawawan sakamakon da ake fatan samu bayan waɗannan sauye-sauye abu ne da ya danganta daga wasu muhimman sharuɗan da ya kamata a yi la'akari da su.
Na farko shine lalura ta tahiyar da a nazarta, a tsara, a tahiyar da harkar yaƙi a filin daga. Na biyu, ya kamata a shi shugaba, musamman hafshan soje, yana da iko bisa ga duk abin da a ƙarƙashin shi, ko sojawa ne ko kuɗi ne ko menene da an kasa a ƙarƙashin shi, kuma a san tabbas wannan ikon ana jin shi. Wannan abubuwa suna da muhimmanci wajen tahiyar da harkar yaƙi a filin daga.
An yi katari gwamnatin rikon kwaryar Burkina Faso a ƙarƙashin shugabancin Kaftan Ibrahim Traore ta aiwatar da makamancin wannan canji na shugabancin dakarun tsaro, inda aka sallami kwamandan rundunar mayaƙan ƙasar daga mukaminsa a ƙarshen mako. A take aka naɗa Kanal Celestin Simporé a wani lokacin da ƙasar ta ƙaddamar da manyan samame da nufin kwato yankunanta da ke hannun 'yan ta'adda. Sule Mumuni Barma, Muryar Amurka, daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
Madalla a gaida Sulaiman Mumuni Barma, har yanzu dai kuna tare da sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington DC. Yanzu kuma ga karashin labaran duniyar.
To, Majalisar Dokokin Ƙasar Malaysia ta zartar da wani ƙudurin doka a yau Litinin na cire hukuncin kisa a ƙasar, yayin da ƙungiyoyin kare hakkin bil'adama suka yi marhabin da ƙuri'ar da aka kada a zaman wani muhimmin mataki da zai yi babban tasiri a wasu wurare a kudu maso gabashin Asiya.
Hukunce-hukunce kan laifuka da dama da suka hada da kisan kai da safarar miyagun ƙwayoyi a can baya sukan zo ne da hukuncin kisa kai tsaye ba tare da baiwa alkali wani zaɓi ko dama ba. Sabon ƙudurin dokar bai soke hukuncin kisa ba, to amma ya baiwa alkalai dama a maimakon kisa su ba da zaman kaso, wato zaman gidan kaso na tsawon shekaru 30 zuwa 40 a ƙarƙashin wasu sharuɗa. Da yake jawabi a zauren majalisar wakilan Malaysia, mataimakin ministan shari'a Rampal Singh ya ce ba za mu taɓa kawar da kai kan muhimmancin 'yancin rayuwa na kowane mutum ba. To sai dai har yanzu ƙudurin na jiran amincewar majalisar dattawa, amma kuma ana sa ran cewa zai sami amincewar ba tare da wata adawa ba.
To labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma za mu sake komawa ɓangaren rahotanninmu. Tsohon ministan wasanni a gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari, Barista Solomon Dalung, ya ce kalaman da wasu 'yan siyasa ke yadawa bayan zaɓen shekarar nan ta 2023 sun ƙara rarraba kawunan al'umma a Najeriya, kuma akwai buƙatar ɗaukar mataki. Dalung ya bayyana hakan ne a lokacin wani taron buɗe baki da Sheikh Dahiru Bauchi ya shirya a garin Kaduna a jiya. Shi ma babban malamin ya yi kira a kan buƙatar haɗin kan Najeriya a wannan lokaci. Ga rahoton da Isa Lawal Ikara ya aiko mana.
Barista Solomon Dalung, wanda ke jawabi a gidan shahararren malamin addinin Musulunci nan Sheikh Dahiru Usman Bauchi a lokacin taron buɗe baki tsakanin Musulmi da Kirista a garin Kaduna, ya ce wajibi ne dai Musulmi da Kirista su zauna lafiya da juna.
Yau mun zo shan ruwa ne, kuma bana mun zo da dogon buri. Na farko, wannan zumunci domin tabbatar da zaman lafiya da kawo fahimta da neman gina ɗaurariyar dangantaka tsakanin Musulmi da Krista a Nigeria. Bana mun zo ne mu ga wayan Nigeria cewa ya zama dole ne mu yi zaman lafiya da juna. Ubangiji Allah ya halicce mu addinai daban-daban, kabilu daban-daban, ya kuma albarkace mu da kasa, ya haɗa mu a wuri guda, ba kuskure ba ne. Bana an gama zabubuka lafiya, amma da sauran kura baya. Koke-koke da suka bi bayan zaɓe na bana suna da yawa, kuma sun daɗa raba kaunan mutane. Sa'alin nan irin kalmomi da ke fita a bakunan shugabanni na siyasa bai nuna cewa sun fahimci halin da kasa na ciki ba. Bambancin addini wanda muka bar daga baya, yanzu 'yan siyasa sun je sun rungume ta, sun kawo ta cikin siyasa.
Fitaccen malamin addinin Musulunci nan Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda ya saba jagorancin buɗe baki tsakanin Musulmi da Kirista a gidan shi da ke garin Kaduna, ya ce shugaban da zai kawo zaman lafiya da fahimtar juna tsakanin mabiya addinai daban-daban shi Najeriya ke da buƙata yanzu.
Siyasar haɗa kan jama'a daban ne, ita ce kyakkyawan siyasa, a haɗa kan ƙasa, a ji daɗin zama lafiya. Uwar mu ɗaya, uban mu ɗaya, da farko Adam kenan da Hawwa'u. Sannan kuma daga baya muka zama kabilu daban-daban, ba don mu yi faɗa ba, a don mu san juna, mu taimaki juna, ba don mu yi faɗa ba. To saboda haka duk wanda shugaban da zai kawo tunanin zaman lafiya ya fi shugaban da zai kawo tunanin rabuwa da faɗa da neman haƙƙi da zafi. Idan an yi zaɓe irin wannan, idan mutum ya ji bai daidai, yana da dama ya je kotu ya gaya musu ga abun da aka yi, ga abun da yake akwai, ga abun da yake akwai. Idan yana da gaskiya, nema masa gaskiyarsa, in bai da gaskiya, ba shi haƙuri don a samu zaman lafiya a saurari gaba. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya a Najeriya. Allah haɗa kanmu a Najeriya.
Pastor Yohana Buru na cikin manyan malaman addinin Kiristan da suka halarci wannan taro na shan ruwa.
Mun zo mun sami uba kuma kakanmu shi shehi da kuma shi tsohon minista, sauran musulmai da kristoci suka haɗu a nan duka. Muna gode Allah da wannan babban zumunci da muka daɗe muna yi tare. Allah shi ba mu zaman lafiya a kasan nan. Allah ya sa mu yi tunani mu gane cewa wanda suke ƙoƙari su hana mu zaman lafiya, yaudara mu suke yi, cutar mu suke yi. Don Allah, wurin da musulmai suka bata wa kristoci rai ko suka musu laifi, don Allah ku kristoci ina roƙon ko ina kuke a duniya ku yafe. Haka ma ga musulmai, mu yafe wa juna duk da muka saba junan mu, domin hakori da harshe suna nan tare da juna, amma sukan saba wa juna, amma ba su rabuwa.
Manyan malamai da mabiya addinin Musulunci da Kiristoci ne dai suka halarci wannan taro daga sassan Najeriya daban-daban. Kuma bayan cin abincin buɗe baki kala daban-daban, sun yi wa Najeriya addu'o'in ci gaba. Isa Lawal Ikara, Muryar Amurka, Daga Kaduna a Najeriya.
A gaida Isa Lawal Ikara. To yanzu kuma za mu leƙa Arewa maso gabashin Najeriya, inda shugaban hukumar kashe gobara ta ƙasar Mr. Olola Jaji ya kai ziyarar gani da ido garin Maiduguri da ke jihar Borno bayan aukuwar mummunar gobara da ta laƙuma shaguna sama da 15,000 a baya-bayan nan. Mr. Jaji ya ce hukumar za ta ɗauki matakan da suka dace don hana aukuwar hakan nan gaba. Daga Maiduguri ga rahoton Haruna Dauda Biu.
Shugaban 'yan kwana-kwana na ƙasa wato da ke tarayyar Najeriya, Mr. Olola Daji, ya ziyarci jihar Borno na ganewa idanunsa irin hasarar da gobaran ya haifar da kuma yi alkawarin magance aukuwar hakan nan gaba. A cikin wata guda dai an samu tashin gobara daban-daban guda uku a manyan kasuwanni da kuma wasu shaguna, hada da sansanonin 'yan gudun hijira guda biyu, wanda dukkaninsu ya auku a jihar Borno. Sai dai mafi girma shine babban kasuwar Litinin, wanda aka fi sani da Monday Market, wanda aka ce an samu asarar kusan shaguna 12,000 da wutan ya ƙone kurmus. An dai samu tashin gobara na farko a kasuwar Litinin din a ranar 26 ga watan Fabrairun wannan shekara, wato 2023, wanda ya haifar da mummunan asara ga 'yan kasuwar mai janyo hankalin duniya baki ɗaya.
I am here today to commiserate with the government and the people of Borno State for the outbreak of fire that happened.
Ya ce na zo nan ne yau don in jajanta ma gwamnati da kuma mutanen jihar Borno sabida waɗannan tashe-tashen gobara da aka samu. Ya ce wannan mummunan gobara ne da ya auku, kuma ba abin da za a yi fata ba ne ya sake aukuwa. Dukiya mai ɗimbin yawan gaske na miliyoyin nairori ya ƙone kurmus.
The traders, except by the God of Almighty, some may not be able to recover.
Mr. Daji ya ce waɗannan 'yan kasuwa, in ba dan da taimakon Allah ba, ba za su iya mai da asaran da suka yi ba.
This kind of inferno is preventable. It's actually preventable.
Ya ce kuma irin waɗannan gobara ana iya kare aukuwarsa, don a dan gaskiya abu ne wanda za a iya karewa in muka amfani da ƙananan ƙananan sharuɗin da ake gindaya mana.
Maybe carelessness or any other thing may happen, which I believe that my officers will be able to give the adequate reports. But this is a very, very large, massive destruction.
Mr. Daji ya ce ko ganganci ko kuma wani abu dai da kan iya faruwa, wanda ina da yakinin cewa jami'ai na za su iya ba da rahotanni a kai kamar da ya kamata. Ya ce idan ka duba, wannan babban asara ne da ya auku sakamakon wannan gobara na ɗimbin miliyoyin dukiya. An tambayi babban jami'in kwana-kwanan ko mai 'yan kasuwan ya kamata su yi saboda kare kansu don aukuwar irin wannan ibtila'i nan gaba, sai amsa da cewa.
One of the solutions is, number one, the traders should be cautious of fire in the first place.
Ya ce abu na farko, waɗannan 'yan kasuwa ya kamata su mai da hankalinsu kan duk wani abin da ya danganci wuta, sabida idan ka mai da hankali za ka iya sanin cewa gobara na iya aukuwa kowane lokaci, kuma tabbatar cewa an samar da dukkanin kayan kashe wuta, musamman ma mafi sauƙi a cikin su, abin da ake kira fire extinguisher. To ko me sauran 'yan kasuwan ke cewa ne game da wannan ibtila'i da Allah ya jarabce su da shi?
Aliyu Muhammad. Muna kiran gwamnati da ta taimaka ma ta yi tallafi a gare su, tallafin gaggawa, saboda gashi an shiga watan Ramadan. Ina so ya gwamnati ta yi tallafi a gare su, ta taimaka.
Yawa, ya sunan malami?
Suna Suleiman Muhammad Usman. To, muna neman alfarma wajen mai girma gwamna ya mana taimako ya gyara mana kasuwan ya shiga hanya. Wanda ƙarfin su kaɗan na ɗan taimaka musu.
Kai ma an ce kamar shagon mai gidanka ya taɓa ko?
Eh, shagon mai gidana ya ƙone, shagon shi biyu ne a ciki, duka biyu sun ƙone.
Wasu 'yan kasuwa kenan ke jawabi game da wannan iftila'i da Allah ya jarabce su da shi, da kuma ke kiran gwamnatoci da suka wasu ɗauki da gaggawa. Haruna Dauda Biu, Muryar Amurka, daga Maiduguri a Najeriya.
To kuna sauraron shirye-shiryen ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Ilimi garkuwar ɗan adam.
Can hakika ba da tangarɗa ba kan marar ilimi abun rainawa, himma da ƙwazo ƙoƙayen musulminku jama'a, kiranmu nake bisa dage.
Masu sauraro, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin Ilimi Garkuwar ɗan Adam. A makonni 2 da suka gabata mun kawo muku hirar da muka yi da Hamisu Hamis Haruna, wani malamin Ingilishi a Jami'ar Alƙalam da ke Katsina, wanda kuma ya kai ziyarar aiki a ƙasar Amurka. A wannan shiri za ku ji karashin tattaunawar da Malam Hamisu Hamisu Haruna ya yi da abokin aiki na Sarfilu Hashim Gumel a lokacin wancan ziyara da ya kai ƙasar Amurka.
To, ka zagaya a nan birnin Washington DC, ka je ka wasu jami'u ko kuma ka shiga ajizuwan koyarwa, ka ga yadda ake koyarwa. Mene bambancin yadda ake koyarwa a nan Amurka da yadda ku kuke koyarwa a gida?
Na ji daɗin wannan tambayar da ka yi min, domin yana ɗaya daga cikin abin da muka zo koya. Shi ainihin taken shi wannan program ɗin da muka zo shine social and emotional learning. Ma'ana integrating social and emotional learning in English language classroom. Yadda za a samar da wani yanayi da ɗalibi zai samu kansa a yanayi mai kyau domin ya samu ya koyi wannan yaran. Wanda idan muka duba a Najeriya, kusan gaba ɗaya kishiya abin muke.
Wato ba a yin abin da ya
Ba a yin abin da ya kamata. Jiya ina tattauna da wanda ce yanzu misali a Najeriya idan ka duba za a gani har wani disciplinary master muke da shi. Ma'ana mai horarwa, malami mai horarwa. Wannan ya sa ɗalibi zai ji, yaro zai ji in ka ce masa tashi ka tafi makaranta, zai ce ba zai je ba, ko kuma zai ji wani abu yanayi a jikinsa, saboda me? Ya san daga ya je duka ne, in ya makara duka ne, in ya waye duka ne, komai duka ne. Wannan psychologically yana taɓa tunanin yaro, sannan kuma yana affecting shi kansa faculty of thinking da faculty of learning na yaro. Ma'ana ita kanta tunaninsa da yanayin yadda zai koyi karatun yana taɓa shi, domin duk lokacin da ka samu wa yaro yanayi mai kyau, to zai koyi karatu.
Wa tunaninsa da kuma
Ko kai ne za ka samu da yanayi mai kyau, ba abin da za a baka ba koya ba. Wannan ne dalilin da yasa in muka je wata ƙasar za a ga 'yan Najeriya suna samun ci gaba sosai, suna excelling. Saboda me? Saboda an samu su da yanayi mai kyau. So wannan abin ina ganin shi ya kamata mu ma mu kwaikwaya, domin a cikin makarantun da na je akwai Montgomery College da muka je, exactly, wanda a wannan college din na samu wasu yanayi wanda abin ya burge ni sosai.
Montgomery kamar Wani irin yanayi ne wannan?
Misali, za ka ga idan ka je aji za ga akwai friendliness, akwai abota, akwai kyakkyawa alaƙa tsakanin malami da ɗalibi. Sannan kuma baya ga haka har wani tsari suke da shi na abin da ake kiransa da suna career talk. Wanda mu career talk da muke yin sa, muna yin sa ne iya ƙarshen semester kaɗai, ko in ce ƙarshen term kaɗai.
Wato malami ya ringa tattauna ɗalibi kan tafarkin da yake son ko kuma aikin da yake son yi idan ya
Yawwa, aikin da yake so ya yi, sannan kuma ya ƙara taimakonsa wajen ya tabbatar da cewa ya samu nasara a kan wannan abin da yake so ya yi. Sannan za a ga shi kansa yanayin environment din is highly conducive. Idan na ce highly conducive, ina nufin waje ne wanda tabbas idan ka je za koya abin da ya kamata koya.
Saboda yanayin gurin akwai nutsuwa, akwai komai da ake buƙata.
Akwai nutsuwa, akwai kayan kuma aiki da ya kamata a yi. So kamar yadda na faɗa, akwai wasu abubuwan da muna tunkara ƙalubale mu a Najeriya, especially abin da ya shafi kuɗi. Amma akwai hanyoyi da malami zai iya amfani da su ko da wayarsa. Yanzu misali, idan ina so in koyar da pronunciation, ba da buƙatar sai na je na ce principal ko headmaster ya bani kaza da zan koyar da kaza. Da waya ta kaɗai zan iya downloading ɗan abu da bai fi saka minti 2 ba, MB 2 ne, wanda da kuɗi na zan iya siyan sa. Kunna ɗalibai. Akwai MP3 ɗin nan da ake amfani da ita, wanda idan ka ɗora ta ka kunna ta, duka ɗalibai za su iya ji. Akwai hanyoyi da yawa na abin da ya shafi interactive session. Wato abin da zai baka mamaki, a shekara ta 2020 akwai wani horarwa da na yi a nan Kano. Na tara malaman turanci akalla guda 60 waɗanda ba su horarwa akan yadda za su bi wajen koyar da ɗalibai. A cikin dabarun koyarwar wanda muka gabatar da shi a American Corner.
Dabarun koyarwa kenan ka ba su.
Wato abin da zai baka mamaki shine malamai suna da ilimin ba su da ilimin ba, amma hanyar da za su bi wajen engaging, wajen interacting da ɗalibai, wajen ma'amala da ɗaliban shine abin da yake ba su matsala.
Ma'amala
Saboda haka malami zai zo ya cika allo dam da rubutu, sannan ya ce ɗalibai su kwafa.
da rubutu.
In suka faru ma bai da lokacin da zai musu bayani, kawai sai gobe.
Shi ne lakcan nasu, shi ne koyarwa na wannan rana.
Wannan shine na wannan ranar, ya riga ya gama da wannan. Amma abin da zai baka mamaki, mun yi wannan workshop din na iya kwana ɗaya ne. Muka koya musu 'yan dabaru ne yadda za su ringa yi. Wallahi abin mamaki irin responses da na ringa samu daga gun malaman da ike na ba su activities na cewa idan sun je muna so su nuna mana yadda suke koyarwa a da da kuma yadda suke koyarwa yanzu bayan sun koyi waɗannan abubuwan.
Bayan sun koyi abin da ko koya musu. Na'am.
Wato hotuna da bidiyo da suka turo min ɗaliban zai burge ka. Ɗaliban an yi grouping ɗinsu, an ba su activities, kusan kowa ya shirya lalle da gaske yana son ya karatun. Menene ya jawo? Ba wani abu suka yi amfani da shi na kuɗi ba. A'a, dabarun koyarwar ne suka canja. Duk lokacin da ka ajiye ɗalibi a aji ka ce za a koya masa karatu awa 1, awa 2, awa 3 ba tare da ya ba da komai ba, dole zai ji ya gaji da abin.
Amma ka nuna cewa shi ma yana daga cikin, ma'ana yana daga cikin mutanen da za su iya koyarwa. Ma'ana yana da gudunmawar da zai iya bayarwa. Mu kan malamai da muke ba wai mun san komai ba ne. Kamar yanzu misali da muke malaman jami'a, akwai ɗalibi da za ga ya fi ka ilimi, ya fi ka komai, amma Allah ne baka wannan damar na ka koyar da shi. So ya kamata ka nuna shi ma yana da muhimmanci, ra'ayinsa yana da muhimmanci, perception ɗinsa yana da muhimmanci, tunaninsa yana da muhimmanci. Ma'ana ya zamanto mun ɗauke koyarwa daga teacher centered approach to learner centered approach. Ya zamanto mun fi mai da hankali akan su ɗaliban, domin duk lokacin da ka jawo ɗalibi kusa da kai, ka nuna shi ma ya ba da gudunmuwarsa a ciki, shi wannan shi zai sa ya fi koyan abin yadda ya kamata.
Wato dai a nuna ɗalibi yana tsoron malami, wannan ba hanya ba ce ko dabara ta koyar ɗalibi ba.
Ba hanya ba ce, hasali ma hanya ce ta korar ɗalibi daga abin da ya kamata.
Saboda wani lokacin zaka ga cewa ɗalibi yana tsoron malami saboda ana cewa wannan malamin a yanzu zaka faɗi ajinsa. To kafin ma ka shiga ana ce ma an ka shiga zaka faɗi ajinsa.
Masu sauraro, a nan ne kuma shirin namu na wannan mako zai daga aya, sai mako na gaba za ku ji mu da wani sabon shirin. A madadin Sarfilu Hashim Gumel da kuma bakon namu Hamisu Hamisu Haruna, sai kuma jami'ar da ta ba da umarni Julie Leather Gresham, naku abin ya ke cewa huta lafiya, sai wani makon.
Can hakika ba da tangarɗa ba kan.
To madalla, yanzu kuma bari mu karanto muku kaɗan daga cikin ra'ayoyin da kuke turo mana ta hanyar imel.
Ra'ayi na farko ra'ayinka ne, Baban Dimamman. Kace muna ba da shawara zuwa ga zababben gwamnan jihar Kano mai jiran gado Abba Gida Gida da ya tashi tsaye wajen haɗa kan al'ummar Kano da abin da zai kawo ci gaban jihar, ya guje wa yin ramuwar gayya. Allah ya sa mu dace, amin. Ra'ayi na gaba ra'ayinka ne, Ayuba Isa garin noma. Kace a gaskiya talakawan Najeriya muna cikin wani mawuyacin hali a lokacin azumi saboda matsalar rashin kuɗi da kuma tsadar rayuwa. Allah ya kawo mana sauƙi, amin. Ra'ayi na ƙarshe da lokaci zai ba mu damar karantowa yau ra'ayi ne daga Okasha Abdulsalam Koko, jihar Kebbin, Najeriya. Kai ko cewa kai muna yi wa dakarun sojan Nijar fatan alheri akan nasara da suke samu na murƙushe wani gungun 'yan ta'addan Boko Haram a ƙasar Nijar. Muna fata Allah ya ƙara wa jami'an sojan Nijar da na Najeriya baiwa da nasarar murƙushe 'yan ta'adda a duk inda suke a faɗin Afirka. To, ra'ayoyi da lokaci ya ba mu damar karantowa kenan yau, sai ku ci gaba da rubutowa, sannan a hankali za mu riƙa karantawa.
To yanzu kuma ga nasiha kan falalar azumi albarkacin watan Ramadan.
Sunana Abdulrahman Jadi, insha Allah almajiri nake wanda ke karantar da Alkur'ani a cikin garin Konni a masallacin Juma'a na margayin Mallam Salisu na Ata. Lalle ita sallar tarawihi sallah ce wadda take da ma'ana mai yawa a cikin addininmu na Musulunci. Domin tana ɗaya daga cikin sunnoni masu girma wanda Annabin Rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar da sahabbai ne da al'ummarsa gaba ɗaya. Tunda Annabi yana cewa man kama Ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddam. Annabi ne ya ce duk mutumin da ya yi tsayuwar Ramadana, ma'ana tsayuwar Ramadana shine wannan kiyamun laili ɗin nan, yana daga cikin tsayuwar Ramadana. Kenan asara ce babba ga al'umma wadda take wadda bata da iyaka, babba asara a ce Ramadana ya huce mutane babu ruwansu da salloli na kiyamun laili. Wallahi babba asara ce, domin yana daga cikin abin da Annabi ya kwadaitar da sahabbai ne a kansa. Ya ce wanda ya yi tsayuwar Ramadana shina mai imani kuma ya yi dan ya samu lada wajen Allah, sai Annabi ya ce gufira lahu, Allah ya gafarta masa ma taqaddama min zambihi, abin da ya gabatar na zunuban shi duka Allah ya himai su. To kaga kenan akwai babban taɓewa ga mutumin da har Ramadana ya huce ya samu su zuwa masallaci sau ɗaya ko sau biyu,